To madalla, masu sauraron wannan shiri, barkamu da sake kasancewa da ku. Har yanzu dai muna ci gaba tattaunawa da wannan bazawara, kuma na tabbatar kuma kuna da ku ji yadda abin zai kasance. To yau ma dai mun sake dawowa, za mu dora daga inda muka tsaya da bazawarar da muke tare. Kamar yadda aka sani, a wancan shirin mun ji sun sanja gida, amma an ci wai gidan maiya ne. To da ni da masu sauraro da abin ya samu cikin firgici. Mu ji ya aka yi kika san maiya ce, kuma da aka gaya miki zancen haka ne, muna sauraron ki mu ji yaya lamarin ya kasance.
Dan maiya maiya ce gaskiya.
To.
Amma kuma yadda muka koma gida.
Ta.
A hakan an muka koma.
An ce an baki, an ce ki tanaji magunguna.
Eh.
Da kika ce kin tanaji addu'o'i, ya aka yi to da kika je gida?
To, da na ce
Har kika gane mayyaci, ya aka yi?
Shikenan, da na ce ai akwai addu'a.
To.
Shikenan. To, a wannan lokacin aka zo muka koma, da muka koma shikenan aka tashi, sai ‘yar ƙanwar babanmu sai ta ce to in dai har maiya ce tana da magani, tana da turare, in dai maiya ce in dinga yin turaren, muna turarawa, ni da kaina zan gane maiya ce.
To. To.
Sai na ce mata to shikenan. Da ta tashi da ta je gida ya ta aiko ɗanta sai ya kawo mini wannan turare. Shikenan in na gama girki na da daddare sai in shiga ɗaki sai in turara.
To.
In na turara, Allah idan tana tsakar gida to ta bar gida, sai ta fice.
Sai ta bar gidan.
Sai ta bar gidan.
Ina 'ya'yanta?
Ko bata, ɗanta guda ɗaya ne kuma saurayi ne babba.
To. Eh.
Da ta shiga in a tsakar gida take.
Ku biyu ne kenan a gidan.
Mu biyu ne kafin kuma a kawo wata, akwai wata za ta tare, akwai wani ɗakin.
To.
Shikenan sai idan na yi turaren in a ɗaki take wallahi za ta fito.
To.
In girki mako take yi to girkin nan bashi za ta yi ta fice, ba za ta taɓa dawowa ba.
A nan ke gane cewa da gaske ne.
Eh, inda daddare ne na yi turaren to wallahi sai ta kai 12 ko ƙarfe 1 ba ta dawo ba, sai ta tabbatar wannan warin turare ya baje tukunna za ta dawo.
Ya baje.
Haka muka dinga yi, muka dinga yi, muka dinga yi, nan fa da ta gaji da wannan turare da nake mata sai ta ita wallahi gaskiya ta gaji. Ta gaji ita dai mu tashi. Lokacin watan mu 2 a gidan sai ta ce ita ta gaji gaskiya mu tashi.
Ku tashi kin saboda kina ta turare ta.
Eh, eh, to sai ta je gurin wannan surukar tawa.
To.
Sai take cewa ita wannan surukar tata gaski tawa tata ita gaskiya ba za ta iya zama da ita ba.
To.
Gaskiya ita ta mu tashi. To, dama ni da addu'a ma da na dage nake ta addu'a in har mai ya ce in Allah ya yarda ba za ta kama ni ba. In ma ba mai ya bace ba daidai ta je, eh, ina ta addu'a.
Ko ma dai menene dai kina ta addu'a ki.
Haka dai da ta gaji fa ta ita mu tashi.
Eh.
Shikenan sarkata ta zo take ta yi wa shi mijin nawa masifa. Ita ta gaji da wannan bala'i, wannan wace iriyar mace ce, gidaje nawa kenan muka kama, ko ina sai a ce a tashi waye waye, ita ta gaji. Sai ce aye to ai daman gidajen duk da ake kama ba gida ne na wanda za a daɗe ba, a zauna a daɗe ba.
A zauna a ta zama.
Ya ce to ita wannan me take mata, me ta ce miki tana mata? Ya ce ta wai ai wai ca ta yi min ca ta yi mata wai maiya, wai ca ta yi mata maiya.
To.
Shine he na ce da baki na na fito na ce mata maiya, wai ai ita ta fahimci maiya na ɗauke ta tunda in kullum sai in dinga mata turare, kullum sai in dinga mata turare a gida.
To.
Shikenan ya ce ta ita ta gaji kawai in tashi. To aka ce to tunda dai kin gaji a tashi, to mun ba ta kuɗin shekara, sai ta ce mu fito an mun ba ta za ta ba mu kuɗin mu mu tashi. Ta samo kuɗin mu ta ba mu kuɗin muka ɗau, ta ɗau kuɗin wata 2 ta ba mu kuɗin wata 10.
To.
Muka gaji nan ma aka tashi. To da aka tashi sai aka ce babanmu sai ta zo gurin shi mai gidan nawa.
Mijin.
Sai ta ce yanzu kai ba za ka iya kama haya gidan haya mai kyau wanda za ku koma kai da matarka ba, ka fi son ku dinga gantalin nan. Ita kayanta yana lalacewa, kai kullum ana lissafa muku gidan haya.
Kuna ta yawo. Gidan zama.
Ya ta ce ai bai dace ba. Ya ce
Wannan ɗan da yake ta kuka ya hana mu sakat, shi ma ɗansa ne?
ba ɗansa ba ne ba, lokacin ba a yi ba a haihu ba.
To lokacin dai ba ma a haihu ba. Na, na.
Shi kenan aka zo. Da aka zo nan dai babanmu ta yi mai nasiha, ta yi mai nasiha, sai ya ce, to shi kenan Allah ya da za a duba.
To.
Da ya je ya gaya wa babar tasa, to kuɗin da aka bayar na wannan wata 10, ai babarsa ta je ta kaiwa.
To.
Tunda daman ita ta kawo mata, kuma ita ta je ta kai mata.
Eh, sai ta maida mata.
To da ya je ya ce ta bashi wannan kuɗi, ya ce ta ai wallahi ba za ta bashi ba.
To.
Sai dai in shi zai je ya nemo wanda zai nemo ya je ya kamo mana ya samo mana haya. Don haka in kuma har za ta bari, zai bari ta samu ɗaki, to ya ci ko kuɗin wata 2 sai a haɗa na shekara a je a kai a nemo wani ɗakin.
A nemo wani ɗaki.
Shikenan sai ta ya ce to shikenan, ya samo kuɗi ya kai mata. Lokacin ɗaki ma duk 1,000 ne ya samo 2,000 ya haɗa ya bata 12,000 ya bata. Da ya bata ai da ta tashi daɗa yin wata muguntar tata, sai ta kai mu gidan wani mutumi shi ma.
To. To.
Muka koma nan gidan da muka koma aka zo shi kuma in ya tashi ƙarfe 8 na dare ya kulle gidansa.
Eh. To. Kamar ya. 8 ɗin dare?
Ƙarfe 8 na dare, ko kina nan ko ba kya nan zai kulle gida.
Kawai shi dai ya kulle gida.
Eh, to kuma ni gahi mai gidana shi kuma nan ma yana tafiya wannan wajen aiki in dare, wataran yayi na rana, wataran yayi na dare.
To.
To a haka shikenan da aka tashi shi wannan mutumi aka bashi kuɗin shekara guda muka koma. Da muka koma idan mai gidan nawa baya nan sai a'a, in mai gidan nawa ya tafi aikin kwana, in dare sai ki gan shi daga shi sai tawul yana ta zagaye a tsakar gidan, iya ta zagaye a tsakar gidan, ya rasa ya zai yi.
Sai kulle. To. To. Yana ɗawafi. Eh.
To da matarsa har da ‘ya'yansa a gidan, matarsa ta riga ta san halin shi, eh, da ‘yan haya.
Bai da mata? Amma sai ta zagaye? Haka yake kenan yawanci da ‘yan haya. Sai ɗauro zani.
Sai ya ɗau tawul ne ma, tawul ɗin ma, eh, tawul ɗin ma gajere ne kuma irin mutanen nan ne, wallahi babba ne.
Eh, shi ne wani zanin su dai can haka. Babba sosai. Eh. Shi da kisa akwai kiran mutane irin wacce ga manyan mutanen na irin su ne kenan.
Shikenan in ya eh, to haka za ki gan yana ta saɓarniyarsa a tsakar gida.
To.
Idan har na farka kamar zan je ban ɗaki ko wani abu, in na gansa sai in ɗauki in dawo ɗaki.
Eh. Ki kasa.
Na rasa ya zan yi ɗauko.
Yana da manyan 'ya'ya kuma?
Yana da ‘ya'ya haka ‘yan samari ne matasa haka, ba da mata.
Ba mata a ciki? Matan manya ne?
Wallahi da a yara ne lokacin ‘yan mata ne haka ‘yan ƙananu, mazan ne dai su ne ‘yan manya haka.
To, ‘yan manya-manya.
Shi babban zai kai ina jin shekara 14.
Amma baban sai ke yawo wannan da wannan, eh.
Eh, wallahi hakan gaya miki za ki gan shi yana ta zirga-zirgarsa a tsakar gida, ya rasa ya zai ya kai ya kawo.
Ya kai ya kawo. To me yake yi ma?
In zan je ban ɗaki, in na gansa sai in ɗau botikin wanka sai in shiga ban ɗaki da shi.
Eh.
Ni kuma irin mutanen ne Allah da ya yi ni jin zafi ne da ni.
To. Eh.
To, sai in rasa ya zan yi in kulle ɗakin zafi, in buɗe ɗakin nan ma ina tsoron kai ya shigo min tun da zirga-zirga yake yi daga ɗaki na zuwa ɗakin.
Kai shiga ɗakin. Idan kika shiga ban ɗakin, yana yiwu hanyar ban ɗakin shi ma?
Eh. A'a, sai dai idan kamar irin zauren nan nasu irin ɗan ƙaramin zaure ne mutum biyu ba za su jeru ba.
Na gane.
To he idan ya ga in fita zaki ko kuma wannan sai ya maza sai ya tafi zauren he ya tsaya.
Eh. Sai ya kasa ya tsare.
Sai ya tsaya. Sai dole in kin ce matsa zan wuce ba zai taɓa matsawa ba.
To, sai ki bangaje ki wuce?
Sai dai in ki raɓe shi ki ce za ki wuce da kin zo daidai kusa da shi sai ya matso jikinki.
Za ki raɓe shi. Haka yake.
Haka yake.
Eh, to kuma ma baki taɓa gaya mijinki ba?
Na gaya mai da dai wannan zirga-zirga da yake yi min da daddare, ya zo jikin ƙofa ta ya tsaya, ya tafi, ya zo jikin ƙofa ta ya tsaya, yana so ya shiga ne ko ba so ya shiga oho masa.
Eh. Ɗakin ko eh.
Na gaji yana shiga, a bai taɓa shiga ɗakina ba.
Eh, bai taɓa shiga ba? Ɗakin naki. To,
Gaskiya ya dai ya zo ƙofar ɗakina ya tsaya, kuma ya wuce, eh, Allah bai ba shi iko ba.
ya zo dai yana jiran yadda za a yi. To ta ce kina rufe ɗakin naki daga baya?
Ba na rufewa.
In an za a yi ɗaki aikin kwana, mijinki.
In zai je aikin kwana shi mai gidan nawa da nake gaya masa, shi ne sai ya ce to gaskiya idan ya tafi in dinga kulle ɗaki.
Eh. To,
Sai na ce mai aini ka san jin zafi ne da ni, ya ce bari in wata ya ƙare in Allah da zan siyo miki fanka.
akwai wuta a gidanki.
Akwai wuta.
Eh.
To shi kenan da aka tashi bai siyo dai fankar ba.
Eh.
Sai masifan matarsa he ta ce wai ai shiga ɗaki na yake yi, shiga menene wai ai tana ganin yana fitowa ba ta san me yake yi ba.
To,
Nan dai he ta tsangwame ni ta takura min a gidan ta ce ai ita bata yadda ba.
a ɗaki to.
Ita gaskiya wannan zaman namu bata yadda ba in tashi.
Kuma ku ne na nawa a gidan kun ji labarin ko a maƙota ko na abu?
Daman gidan ba ma baya barin wannan daman a kowa ya san a unguwar shi ba shi da hali.
To, an san kenan halin da yake.
Ba shi da hali. Gashi yana ɗauke-ɗauke.
Duka shi?
Eh, bayan ɗauke-ɗauke kuma ga halinsa na wannan ɗin mata.
To, abin da yake eh.
Eh, shikenan to aka zo dai a haka muka dai zauna kwanan mu ke da mai gidan nawa in gaya mai yau in gaya mai gobe ya ta shi gaskiya ya gaji.
Ya gaji. To,
Kwanan mu 40 ba biyu a gidan.
Nan ma ya ce mu ba a ba mu kuɗin mu mu tashi.
Shi ma. Eh.
Sai ta yi ai ba shi ya tashe mu ba, in tunda mu muka tashi don haka shi ba zai ba da kuɗi ba.
Ya ci na nai.
Eh. To da yake Allah ya sa a lokacin wata ya ƙare, sai kuɗin wannan wata sai ya biya haya. Sai muka tashi.
Bai kai wa babarsa ba.
Eh, a'a, sai ya kai mata, ya je kai ya gaya mata, ya ce ga abubuwan da yake faruwa a gidan.
Da yake faruwa to.
Ya ce sai ai daman mu ba ma rasa abin faɗa.
To.
Duk gidan da aka kama daman matarsa ba ta rasa ba ma rasa abin faɗa.
Sai an samu abin faɗi.
Ita daman tun da ta riga ta gama da kai, duk abin da ta ce maka kai ka yadda ka ɗauka. To sai ka je kai ta yi tunda kai ka zama mijinta ce. Sai ta yi wa eh, sai ta yi shi wallahi gaskiya ya yadda, saboda shi ya riga ya yadda da matarsa.
In ji mamanta.
Shikenan ya ta to tun da ka yarda da matarka ai shikenan sai ka je ku kama wata hayar.
To.
Yanzu ya ba ku kuɗin ku, ya ce ba zai bayar ba. Ta ce to ku ko sani.
Yadda za ku yi.
Yi.
An ba ku dama dai wannan karan.
An ba yi, shikenan da ya samu kuɗinsa sai ya je ya bani. Ni ya ba, sai ya ce mu je mu samu haya. To da ya ce mu je mu samu haya sai muka koma can wata unguwa.
To.
Da muka koma can na kama mana haya, mu biyu ne a gidan, na kama ɗaki. Da na kama ɗaki nan muka koma. Muna zaune a gidan, muna zaune a gidan sai da muka shekara 3 a gidan.
A gidan.
To kuma sai Allah ya zo yawan shi babansa rasuwa.
Eh. To.
Da ya rasu a lokacin kashe shi ma aka yi. Bayan sirikina ya rasu, shikenan to sai aka zo muka aka ce a ba da kuɗin, za a ba shi da kuɗin fansho ɗinsa da wannan dai da ake biya na ɗan albashi.
Eh. Da ake biya.
To sai aka ba su. Da aka ba su shikenan ya Allah ya luɗufi kuma shi mu daman duk a takardunsa na wannan da yake bayarwa daman duk shi sunansa yake ɗorawa, sunan mijina shi yake ɗorawa.
To. Na. Sunan mijinki.
To in ya ɗora duk komai ya tashi ya ɗora, to haka a kuɗin fansho ɗin ma aka ce ai shi za a ba.
To.
Kuma gashi shi ba shi ne babba ba, yana da yaya.
To. Eh.
To shi yayan da yake ba irin mutanen nan ne masu kan gado ba, kuma sannan bai yi tsaya ya yi ilimi sosai sosai ba.
Eh. Ya ilimi, eh. Eh, bari a ba shi ɗora.
Shi bare a bashi a ɗora sa. To shine sai ya ce duk wani suna da ya tashi na takarda sai ya saka sunan shi. To a haka shikenan da ya je dai aka dai duk cuku-cukun da aka yi dai aka fito da wannan kuɗi, kuɗi ya fito aka biya su. Da aka biya su shikenan suka raba. Kowa sai ya je sai fili ya sai muhallinsa ya sai fili aka gina.
To.
Da kowa ya gina aka ce za a koma. To da aka ce za a koma gida an gama shi, amma ba wai irin an yi komai da komai ba dai, an dai samu dai na rufin asiri. To shikenan ɗakuna shi daman ɗakuna biyu yayi.
Na.
Ɗakuna uku ne amma ɗayan na gefe bai rufa shi ba, bai ma ƙarasa ginin shi ba.
Na.
Amma dai ya yi nisa. To sai babar tasa sai aka ce da he aka yi wai to ta zaɓa da wa za ta zauna a gidan, tunda ita kin ga kuɗinta bai kai na wanda za a mata gini ba.
To. Nasa ba, eh, na gane, eh.
To sai aka ce ta zaɓa da wa za ta zauna, ya ta ce ai da ni za ta zauna.
Da ke, to fa.
Shi kenan aka ce to ai gida an gama sa komai da komai an gama. Yanzu yaushe za mu koma? Sai na gaya mai na ce to he mu saka ranar komawa. Muka saka ranar komawa ni da shi, da ya je sai ya gaya mata, sai take tambayarsa ta ce to ke kai da wannan yaushe za ku koma? Sai ta ce, ya ce mata ai na ce rana kaza zan koma. Ai da ta tashi kafin in koma sai ta haɗa da ƙawayenta da waye ɗinta aka kwashi kaya sai ta koma.
To.
Sai ta riga ni koma, da ta koma ƙawayenta sai suka zaɓa mata ɗakin lungu, suka ce wai a nan za ta zauna.
To, wanda ya kamata a ce shi ne naki kenan.
Eh, shi ma ya tafi aiki ya dawo ya zo, yana zuwa gidan ya zo ya tarar da wai ai an ce mai wai ta tashi.
To.
Ta tashi ta koma ina? Wai gidan naka mana ta koma, au kai bata gaya maka ba?
To.
Ya ce shi bata faɗa mai ba gaskiya. Aka koma, da ta koma shi kenan. Yanda shi ma bata gaya mai ba, ni ma da ya zo bai gaya min ba. Daman mu saura sati ɗaya lokacin mu koma.
Ku koma.
Shi kenan na je na yi duk siyayya ta da sauransu abubuwa na komawa.
Na komawa.
Sai a ran da zan koma sai ta wai ai babarsa ta koma.
Ya gaya miki.
Ya gaya min, na ce ta koma, wai ta koma. Ta koma fa ka ce wai ita ta koma yau kwananta 6 da komawa ma. Sai na ce to ai shi kenan. Nan yan uwana suka zo aka yi dai duk abin da za a yi muka koma gidan. Da muka koma ai shi kenan muka je muka tarar ita tana ɗakin lungu, sai aka ce to ni ga nawa. Nan aka yi duk abin da za a yi dai, 'Yan uwana suka yi ta min faɗa, suka ce to ke kin ga dai tun farko ma ga abin da ta fara yi.
Eh, ayi haƙuri.
To ke kin san daman abin da ta taka. Ga halinta, kin san abin da ta taka, don haka ki yi haƙuri. Sai na ce to shikenan. Naman tun a baya ma haƙurin kake yi, ba ka yi ba, a yi maka ba, a yi maka ba, haka ka wannan. To da aka tashi dai muka koma wannan gida. To shi ma yayansa daman fili suka siya wannan jikin tare suke a katangan mu ɗaya da yayansa.
Aka raba.
Aka raba, kowa ɗakuna biyu yayi. Shi ma matarsa suka koma, shi da 'ya'yansa, 'ya'yanta, ni ma muka koma nan. To sai aka ce ya za a yi wai girki, wai girki ma za a dinga yin haɗawa, za a dinga haɗawa.
To. Duka da ke da wancan gidan.
Da ni da facalattawa za mu dinga haɗa girki.
To.
Ni in yi yau in yi gobe, ita ma ta yi yau ta yi gobe.
Sai ka ce Mazin ku ɗaya.
Iyi, sai na ce ni ban yarda da wannan tsarin ba gaskiya. Aka ce to ai kuwa haka za a yi. To sai na ce to. Na kirawo baba mu, na ce to kin ji kin ji kin ji ga abin da yake faruwa, ya ce ta ki bi su haka, ki haƙuri.
Ayi a haka.
A yi a hakan. Shikenan na bi su muka zauna a hakan dai ake ta yi girkin in yi, kuma in aka gama girkin ya in zubo mana tare za mu ci. Idan har aka zubo girkin za mu ci tare, sai in ta jiranta in ta jiranta ta yi wannan uzuri, ta yi wannan uzuri, ko kana jin yunwa ko baka jin yunwa haka za ka zauna kai ta jiran mutum. Na ce gaskiya ni wannan abin ba zan iya ba.
Ke kuma ake jira ba
Eh, na samu mijina na gaya mai, na ce to kai gaskiya ni wannan fa lamarin ban yarda da shi ba. Kowa ya yi girkin sa mana. Gida ba ɗaya ba a ce kuma girki za a haɗa shi. Gashi idan ita ba sarkatawa in gari ya waye he ta tafi can ɗaki gidan facalatawa.
Sai su zauna.
A nan za a zauna a yi ta gutsuru ma, a yi ta meye, a yi ta surutai dai su har haɗa gulmar su nan. To, kuma shi daman wannan yayan nasa gaskiya tsoronsa take ji daman tun farko, irin mutanen nan ne masifaffu. Tsoronsa take ji, tana tsoron wannan ɗinsa. In kenan a nan to shi da mai gidan nawa da shi tare suke cin abincinsu. Ita kuma surukar tawa da ita da 'ya'yan wannan facalatawa tare suke ci.
Fatalar. To fa, ke kuma ke da
Ni kuma ni da ita.
Eh.
To ni da ita da na ga ba zan iya ba sai na ce gaskiya ni a raba.
Eh.
Sai ya ce ai to yanzu idan na fito na ce a raba za a ce ai ni na fara kawo matsala.
Mugun hali.
Eh, sai ya ce yanzu kin san ya zaki? Na ce a'a. Ya ce to idan kika tashi in aka ce ki zo ku ci abinci sai ki ce ke ba kya jin daɗi. Ta ci kawai. A zubo miki naki ki ci. Sai na ce mai to shikenan. Aka zo da aka ta ce min in zo mu ci abinci, sai na ce mata ni wallahi ba na jin daɗi, ba zan samu damar zuwa ba, ta ci kawai abincinta. Shikenan sai ta ci. Gari da ya waye washe gari sai na ce mata gaskiya ina yin wani aiki ne nan ma ta ce da ta fahimci dai ba na son zuwa ne. Sai ta gaya wa mijinta, ta ce kawai a raba abincin. To shikenan kuma sai aka raba. Da aka raba in na yi girkin sai in aika mata da nata.
Nata.
In ta yi sai ta aiko min da shi. To duk da ban yi girki ba, wallahi ba za a bani abincin ba.
Wato idan misali idan kuna haɗa cefane ne ko kuma duk wanda
Kowa cefanensa yake yi, amma da yake
har ƴaƴanta kowa.
Ita da yake shi da yake aikin kin ga albashi yake yi, wataran yana da shi, wataran ba shi da shi. To kuma a lokacin da muka koma sai na kama sana'a. Da na kama sana'a nake yin gawayi, in ɗaura gawayi, in yi kayan miya ɗanye da bushashe duka gaba ɗaya nake haɗawa. In ba shi da shi zan haɗa girki na in yi, ba wanda ya san ma ya bani ko bai bani ba. A haka muke haƙuri mu ci abinmu. In kuɗin in wannan ɗin nawa ya ƙare, jarin nawa ya ƙare, in wata ya ƙare zai ƙara min wani kuɗin ya ce gashi ki ƙara jari. Sai in ce to in ƙara jari. A haka dai muke ta zaune, muke ta zaune. Kuma kullum sai ta ce wai ai ya riga ya mallake ni. Kuma idan na mallake shi, idan abin in abu ya siyo tare zai siyo mana ni da ita. In ya siyo min Ita surukar tawa duk abin da ya siyo min to guda biyu zai siyo, ya ba ta ɗaya Ya ba ta ɗaya ya bani ɗaya.
Ita ki ko ita? Na'am. Da naki da nata.
To ai fa sai ta ai yana raba mana komai tare, he ka ce wata kishiya ta duk abin da ka siyo min wai dole he ka siyo mata. To ni ban yarda da wannan lamari ba. Yace to yanzu ya kike gani za a yi baba? Zan siyo miki ne in ƙyale ta, ko kuma ita zan siyo wa Ke in ƙyale ki. Ya ce ai adalci nake yi muku a haka. Shine fa take ta mita, to kai daman da abin da aka ce matarka ta yi, ai ba za ka yadda ba. Waye waye ce ni ban ga fa abin da take miki ba.
Na'am.
Ni ban ga abin da take miki ba, kawai ke dai ko da yaushe ki ce ta miki, ko da yaushe ki ce ta miki.
Aka da yi wannan.
Eh, kuma wallahi in ba shi da kuɗi, in ba ta da kuɗi, tunda irin kaman kwatas ɗin nan ne ba jama'a a gurin, za a fita ƙofar gida a zauna a yi shira. Idan masu siyai da kaya suke sun zo za su wuce, ita wadda take ji da ita ba za ta taɓa sai mata abu ba. Amma wallahi ni haka daren ma za ta aika ta ce idan Allah in ina da kaza in ba ta, za ta sai kaza, kuma haka zan ɗauka in bata.
A ba ta take. To masu sauraron mu, ga lokaci zai yi halinsa, sai dai idan Allah ya sa muna da lafiya wataƙila a shiri na gaba kwa iya jin mu da ci gaba da wannan tattaunawar. Baby Nice nake cewa ma'assalam.